Ko ka san da a iya rufe ka akan kayan da ka tsinta ka ƙi cikiyansa ko ka yi amfani da shi ba tare da ka nemi mai shi ba, kuma kana da daman ka nemi mai shi? Tabbas akwai wani laifi da ake kiransa criminal misappropriation. Wannan laifi yana faruwa ne yayin da misali ka zo ka samu wani kaya, ka tsinci wani kaya, kuma kana da daman ka iya yin bincike, ko kuma ka ji wani yana binciken kayansa, ka ɓoye ka ƙi ka bashi, ko kuma a lokacin da ka samu a ranka ka sa a ranka a'a, ko da mai shi ya zo ba za ka bashi ba, ko kuma ka san cewa maybe a wajen in ka tsaya za ka iya, maybe in ka ɗan yi jinkiri kaɗan lokacin da ka tsaya, lokacin da ka samu abun zai iya zuwa, mai kayan zai iya zuwa ya nema. So kuma sai ka ƙi, kuma ka je ka yi amfani da shi ba tare da ka nemi wannan mai kaya ba. So wannan laifi shi ake kira criminal misappropriation. Sannan kuma za a iya rufe ka a gidan yari ko a ci taranka. Rufewan zai iya kai ka tsawon shekara 2 a gidan yari ko ƙasa da haka. Sannan kuma idan misali mutum ne ka zo ka samu yana ƙoƙarin mutuwa nan ma, ko kuma ka samu ya mutu ka ɗauki wani kayansa a wajen, to wannan ma shi ma fa daidai yake da wannan abun, tunda ka maybe kai baka da hakkin ka ɗauki wannan abun. Saboda haka duk wannan laifi ne da zai iya sa a hukunta ka a dokar Najeriya ta Penal Code. To ga wanda suke so su zurfafa ilimin su na sanin waɗannan dokoki da hanyar da zaka bi ka kare kanka, ina bari buɗe wani group ko na buɗe wani group a WhatsApp wanda in kana so ka jona zaka biya 2000, wanda zai taimaka muku wajen fahimta sannan da yin tambayoyi da amsa a cikin wannan group ɗin. Sunana Barista Bashir, sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Sai anjima.